Kimanin sojojin Amerika guda 700 ne suke fama da ciwon ƙwaƙwalwa, waton traumatic brain injuries guda bakwai suna fama da shi, wayansu an kai su asibiti, wayansu kuma sun warke, ana tunanin za a dawo da su fagen yaƙi. According to Defense Analysis System, ta ruwaito kwanakin baya cewa 624 ne suke fama da ciwon ƙwaƙwalwa wanda missile da drones na ƙasan Iran ya same su. So sun yi fama da ciwon ƙwaƙwalwa har aka ɗauke su aka kai su asibitin America da ke Germany. Saura suna da minor injury, wayansu kuma suna da traumatic brains wanda ya taɓa ƙwaƙwalwansu. Wato ba most of the kwamandodin yaƙi na Central Command, CENTCOM, ba sa so su ci gaba da wannan yaƙin tsakanin ƙasan America da ƙasan Iran. Wayansu ma suna so su dakata da wannan yaƙin. According to labarin da na karanta, wayansu ba sa so su ci gaba. Wayansu kuma sun gaji saboda dabarunsu ya ƙare. Duk tactics da suka zo da shi, suka executing ɗin shi from the beginning lokacin fara yaƙin nan wanda suka gudanar da shi ya ƙare. Farkon tactics ɗinsu shine sun so su yi amfani da kinetic means, wato su ringa kai hari da bama-bamai da missile, suna kai hari ƙasan Iran, wato har ƙasan Iran ta surrender. Wannan ba yi tasiri ba. Sai suka zo suka yi amfani da duk wani critical infrastructure, wato duk wani muhimman abubuwa a ƙasan Iran. Wato duk wani muhimman wani abubuwa a ƙasan Iran suka ringa rusa. Iran kuma sai suka ba su aura for aura, eye for an eye. Su ma duk wani muhimman abubuwa a ƙasashen Larabawa wanda yake alaƙa da ƙasan Amerika, su ma suka fara rusawa. Suka ce kuma za su ci gaba, kuma suka ce nan gaba ma za su ringa kai hari a ƙasan Isra'ila, duk wani muhimman abubuwa za su rusa shi. Amerika suka gani cewa ƙasashen Larabawa sun samu Donald Trump, suka ce masa ya daina kai hari ƙasan Iran saboda yana amfani da harin da yake kaiwa ƙasan Iran yana rusa ƙasashensu ko saboda Isra'ila, don haka su ba sa goyon baya. Dole ya daina saboda 60% ko kuma 50% ko 45% na dukiyar Amerika yana zuwa ne daga ƙasashen Larabawa. Larabawa suna biyan shi security pay, that is defense money, suna biyan shi kare ƙasashensu da yake, suna biyan ƙasan Amerika kuɗi. So in fact kuɗin da ƙasan Amerika take samu, in fact dola ma yana da ƙarfi ne saboda Gabas ta Tsakiya. So dole ne ƙasashen Larabawa suka ce ba su yarda ya ci gaba da kai hari ba saboda su ne in receiving end, su ne suke ji a jikinsu, su ne ake rusa musu muhimman abubuwa, su ne ma ake so a rusa su, don haka ba sa goyon baya. So yanzu what is the purpose of the war? Sun so su yi amfani da resistance groups, Kurdish group na Iraki da kuma Iranian Kurdish. Sun zo su yi amfani da su, kuma Iran da suka gane me Iran suka yi, Iran suka bi duk suka kashe shugabanninsu, suka kama saura, suka kama su suna musu tambayoyi, su ba su information abin da yake faruwa, ana amfani da su. An ba su surveillance equipment, an ba su wire tapping, duk wannan an ba su kuma makamai wanda za su yi amfani da shi. Su ma yanzu ƙasan Iran ta rusa wannan dabarunsu. Me ya rage wa Amerika? Babu su da wani dabara. Duk wani dabara, Strait of Hormuz har yanzu yana mallakin ƙasan Iran ne. In fact yanzu da nake muku magana an kusan kawo ƙarshen yarjejeniya tsakanin ƙasan Oman da ƙasan Iran akan cewa su ne za su samu zai koma under their authority, you understand? Kuma corridor guda ɗaya ne za a ringa wucewa, ba za a ringa corridor na ƙasan Oman da Iran ba a Strait of Hormuz. Corridor ɗaya ne under Iranian watch. So yanzu me riban ƙasan Amerika? Amerika ta je yaƙi ba ta da wani dabara, kuma dabaranta ya ƙare. Allah sa mu dace.